Danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna So Ne Silar Faruwan Hakan. Wanda marubuciya Maimuna matar Abdullahi ta rubuta, kashi na 14. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Apex World. Kada dai ku manta da danna mana subscribe. Ita kanta zuwa yanzu ta gaji da wannan rayuwar da suke, so ba ƙarya ba ne, ko ta ce ba ta son sa ta yi ƙarya. Allah ma muna ɓata mashi kuma mu tambaye shi gafara ya yafe mana, bare kuma mu 'yan adam. A hankali ta juyo, ita dai yake kallo kamar zai yi kuka, ta ce, "Ba na son ka." Saitin zuciyarsa ta ga ya dafe domin wani irin bugu zuciyarsa ta mashi. Halin tashin hankalin da ta ga ya shiga lokaci ɗaya ta san yasa ta ruɗe. A hankali ta rungume shi ta ce, "I love you too." Wani sanyi ne ya ziyarce shi lokaci guda tare da wasu hawaye da suka zubo mishi. Ya sauke wata irin nauyar ajiyar zuciya, ta dago kan shi tana masa wani irin murmushi mai wuyar fasaltuwa, shi ma wani zazzafan son ta ke ƙara na gurgusar shi. Ƙara haɗe bakin su waje ɗaya suka yi cikin zafi-zafi. Gaba ɗaya dai sun shiga cikin wani yanayi, soyayya ba ƙarya ba ce. Haka suka yi ta shan soyayyar su sun manta cewa a cikin mota suke. Rungume ta yi suka kwanta saman kujerar motar gaba ɗaya, sai ta raɗa mai, "My love, yunwa fa nake ji." Ya ce, "Afuwa, na barki kina jin yunwa. Tashi mu je mu yi wanka, sai mu ci abinci, mu yi sallah, daga nan kuma mu koma." Rufe fuskarta ta yi ta kai masa dukan wasa tana ‘yar shagwaba. Hanisa suka iske a falo tana wani aiki da kwamfuta. Daga kai ta ta kalle su, wani irin kishi ya taso mata. "Kai ma an shanye ka kenan, dama ai karuwa ka aure dole na ga canji." Tunda ta san yadda za ta yi ta ƙwace ma mace miji, ta ji saukar mari a kuncinta. Hanisa ta dafe kuncin tana kallon Ansar ido cikin ido ta ce, "Ni kamara akan wannan." Raya ɓaci Ansar ya ce, "Daga yau na ƙara jin wannan kalma ta karuwa daga bakinki, kin furta mata, to wallahi sai na miki hukuncin da ya fi wannan, sha-sha-sha kawai." Tsaki yayi yana gama faɗar haka, ya ja hannun Aisha suka yi ciki. Hanisa ta yi kamar ta yi hauka don bakin ciki a ranar haka ta kwana da bakin ciki yayin da su Aisha suka kwana suna zuba soyayyarsu. Washe gari Anisa tun da safe ta tafi ofis ta iske Safiya abokiyar aikinta, ita ma matar aure ce. Cikin damuwa bayan sun gaisa Anisa ta ce, "Ƙawata, kamar yadda suke ce ma juna, wallahi ina cikin damuwa." "Subhanallah ƙawa, damuwar me?" Sarki ajiyar zuciya Anisa ta yi ta ce, "Ƙawa, wallahi jiya na yi test ya nuna ina da ciki. Gashi ni kuma ban shirya ɗaukan ciki yanzu ba, don kin san ina son matsayin manaja, dole sai na yi aiki tuƙuru. Kin ga kuwa wannan cikin zai iya takura min, gashi in ma shi ya ji zai iya cewa ma na ajiye aikin, ni kuma ba abin da nake so kamar wannan aikin nawa." Sauke ajiyar zuciya Safiya ta yi ta ce, "Ɗan wannan abin shine kika tada hankalinki, ai wannan mai sauƙi ne, ni ma lokacin da na ciki ina tsaka da aiki, na ga zai takura min, don haka wata ƙawata ta kai ni wani asibiti ne aka zubar min da cikin. Ahmad mijina bai ma sani ba, don haka ke ma in kin shirya zan kira wayar doctor ɗin na sanar da shi, sai mu je a zubar miki tunda mijinki bai sani ba." Cikin murna da farin ciki Anisa ta rungume Safiya ta ce, "Kai na gode ƙawata, Allah ya bar mu tare, kira doctor ɗin." Ai kuwa take ta kira doctor ɗin ya ce, ko yau ma za su iya zuwa. Ai kuwa ƙarya suka yi wajen aiki cewa Anisa ba ta da lafiya.
Safiya za ta raka ta, da yake shugaban abokin daɗin Anisa ne, ya ce su je maza, Allah ya bata lafiya. Suna zuwa asibiti, doctor ya duba ta da kyau, ya ga cewar matsawar aka fidda wannan cikin akwai matsala, za a iya samun matsala fa. Ta ce da ita a fidda, insha Allah ba abin da zai faru. Nan ta ƙara ninka ma doctor kuɗi, ya ruɗe ya ga kuɗi kusan inyamuri da kuɗi. Nan ya amince aka kai kayan aiki wani ɗaki, nan fa aka fara aiki. Wajen awa 1 doctor ya ɗauka yana fama kanta, hakika zubar da cikin ya zo da complications. Kamar yadda ya ce, an kuwa samu matsala, jini ya ƙi ɗaukewa. Da kyar suka shawo kan matsalar. Hanisa ta wahaltu ba kaɗan ba, azaba take sha matuƙa. Bayan sun samu jinin ya tsaya, an ta yi matuƙar amma ta yi matuƙar galabaita, nan ya ƙara mata jini, sannan ya mata allura ta samu barci, haka ya fito yana share zufa. Safiya ta tashi a rikice ta ce, "Doctor, yaya, komai ya kammala ko?" Ganin yanayin fuskar sa ya sa hankalinta ya tashi, ya ce ta biyo shi ofis. Jiki ya sanye Safiya ta biyo shi. Bayan ta zauna sai da ya ɗan ja lokaci cikin zulumi da jimami sannan ya fara magana. Kamar haka, "Madam, ke shaida ce, sai da na ce muku zub da wannan cikin zai iya kawo matsala, amma kuka ce a yi. To an yi aiki kuma aiki ya yiwu, amma an samu matsala. Domin bayan jinin da ta zubar, nurse ta yi sallama ta shigo ta ba shi wani result, ya duba da kyau ya tashi tsaye a razane ya ce, "Wayyo Allah." Ya jima a tsaye Safiya na tambayar sa, sai can ya sauke nan nauyin ajiyar zuciya ya ce, "Wato binciken da muka yi mata na ƙwayoyin haihuwarta, wanda da na ce a bari mu ga result ɗin ta ce a yi daga baya a gani. Gaskiya yanzu sakamako ya nuna ko in haihuwarta mai ƙarfi shine ƙwayan haihuwarta mai ƙarfi shine wanda ta ɗauki ciki. Dan duk sauran ba su da ƙarfi. Don haka a cikin kashi 100 kashi 5 ne take da shi na sa ran ko da za ta samu haihuwa. Amma gaskiya in har tana da rabo kuma ko ba wannan matsalar ba, tun kar a yi mata aiki sai da na ce mata za a iya samun matsala yayin ƙoƙarin zubar da cikin. To matsalar kam an same ta domin ta samu matsala ga mahaifarta wanda ba za ta ƙara samun ciki ba." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Safiya ta ta maimaitawa, sannan a hankali ta ce, "Dan Allah doctor, ina roƙonka kar ka faɗa mata abin da ke faruwa. Mijinta ɗan gidan shugaban ƙasa ne, in ta faɗa mishi zai iya ƙulle mu daga ni har kai. Mai fidda mu kuma sai Allah. Dan ka san wannan aikin naka a sirri kake yin sa, don haka ka ja bakinka ka yi shiru mu rufa ma juna asiri." Tuni doctor ya tsorata, don haka ya ba da goyon baya tare da mata alkawarin ba zai faɗa mata ba. Bayan awa 4 Anisa ta farka, nan aka ba ta tea mai zafi ta sha, sannan doctor ya ba ta maganin da za ta dinga sha har ta ji sauƙi. Don har lokacin tana jin da ciwo a mararta, nan doctor ya ce ko cikin dare ta ji ciwon ciki haka ta maza a kawo ta nan, ta ce okay. Safiya ce ta tuka ta nan Anisa ta nuna mata gidan har suka iso. Tun a ƙofa Safiya ke mamakin irin wannan daular. Yau ita tana cikin wannan dukiya, me za ta fito da ta yi da wani aiki? Amma Anisa wawuya ce, yau ita wannan har mai gida haka da ya haɗu kuma ɗan gidan shugaban ƙasa tana so amma ta cuci kanta. Yau ayin har mai gidan nan ya ce zai aure ta, ita tsaf za ta kashe aurenta ta zo ta aure shi. Da wannan tunanin suka iso har cikin gidan, nan ta kama ta suka shiga falo. Aisha da Ansar ana ta soyayya a falo suka ga Anisa riƙe da ciki. Wata mata ta kamo ta. A ruɗe Ansar da Aisha suka taso suka kama ta suka aza ta saman doguwar kujera. Ansar mai tambayar abin da ya same ta yake a ruɗe, nan Safiya ta ce ciwon ciki ne ke damunta Amma yallaɓai, don Allah a dinga kula da ita saboda likita ya ce har da damuwa ne ke damunta. Sannan ya ce ya kamata a dinga kula da ita saboda ciwon ciki take kullum dare. A ruɗe Ansar ya kalli Hanisa wacce take kallon Safiya irin ƙaryar da ta yi, wanda tun a mota suka haɗa plan ɗin ita da Safiya. Duk don su nisanta Aisha da Ansar da dama Hanisa ta faɗa ma Safiya komai. Na Hanisa ta kashe ma Safiya ido ɗaya, Ansar gaba ɗaya rikice ya ce, "Hanisa, me yasa baki faɗa min ba? Me yasa kike son yi min wasa da rayuwarki ne? Da kin faɗa min ai da na kula da ke." Murmushi Hanisa ta yi a hankali ta ce, "Haba Ansar, ya zan yi na faɗa maka? Ina ganin wannan ai shiga haƙƙi ne. Zan shiga haƙƙin ‘yar uwata Aisha. Ba na son haka, kar ki ƙara min irin wannan abu domin babu abin da ya fi min lafiyarki. Na haka yanzu tunda na sani zan tambayi ‘yar uwarki. Ta ba mu kwananta ko sati ɗaya ne na yi a ɗakin ki don na kula da ke. Na san hakan ba zai zama matsala ba." Ansar ya faɗa hakan ne amma ba har zuci ba. So yake Anisa ta ce a'a. Murmushi Aisha ta yi ta ce, "Kar ka damu, in ni dai ba da matsala, ka ɗauki duk iya lokacin da ya maka don ka kula da ita. Amma sati ɗaya ai yayi kaɗan, ka ɗauki sati 2 ko 3 zai fi. Fatan mu dai Allah ya fata lafiya." Tana gama faɗar haka ta yi wucewarta ɗaki, zuciyarta na mata zafi domin duk ta ga yadda Hanisa da Safiya suka kashe ma juna ido. Hakan yana nufin shiri suka yi. Ansar kam ji ya yi ya aza hannu bisa kai kamar ya kwala ihu domin ba haka ya so ba ko kaɗan, baya son nisa da jikin Aisha. Salama Safiya ta musu na Ansar ya mata godiya ya sa direba ya kai ta har da kuɗi masu yawa ya bata. Yana dawowa ya ɗauki Anisa ya ɗakin ta da ita. Wanka ya fara mata inda ya ga jini a lokacin yake tambayar ta, nan ta ce mishi al'ada ce. Tun yaushe kika fara yau? Ta bashi amsa. Haushi ya ji a ransa yana ta da na sanin abin da ya furta. Shi fa ko kwana ɗaya ba zai iya ba tare da ya ji shi a cikin wani yanayi ba. Duk da ya san ko da Anisa ba ta da al'ada ba wani damun shi ta ba. Aisha kam ranar kwana ta yi tana juye-juye don wata irin kewarsa take taso mata. Da kyar ta samu barci ya yi awon gaba da ita. Yayin da shi ma hakan ta kasance ya yi ta tsaki sai da ya sha maganin barci, amma sai da ya mafarkin yana tare da Aishansa. Allah ya taimake shi Anisa na da dogon barci, kuma baya ga haka a maganinta akwai maganin barci da ya taɓa ta sosai, nan ne ta yi ta baccinta. Washe gari Aisha ta tashi ta haɗa musu breakfast, ta je ɗakin ta ta yi wanka ta haɗe cikin wasu ƙananan kaya, riga da wando. Rigar mai buɗaɗɗen gabaciya inda duk ta fito mata da surar jikinta. Sai sheƙi fuskar ta take yi. Wando ta sa iyakacinsa gwiwa ya kama ta tam ya fito da ita sosai. Ta ja gashinta mai laushi da sulɓi. Ta kama shi ta yi kwalliya simple, ta yi matuƙar kyau kamar wata 'yar bebi ta fito sai kamshi take. Nan ta zuba abinci a manyan kuloli ta nufi ɗakin Anisa da shi. Ta kwankwasa aka amsa mata, ta shigo a kwance ta iske Anisa, Ansar kuwa yana shiryawa cikin ƙananan kaya masu kyau. Gaida su ta yi suka amsa, Anisa ma ta amsa fuska sake don yanzu ita ma ta fara koyon kisa. Nan ta je abincin Ansar ya kafe ta da idanu, ji yake kamar ya kamo ta ya rungume ta har ta fita bai sani ba. Sai da Anisa ta mishi magana sannan ya dawo hayyacinsa, nan ya ciyar da ita ya ba ta magani ta sha, nan barci ya ƙara yin gaba da ita. Fitowa ya Aisha na zaune har ta gama cin abin karinta ya ce, "Shi ne ba a ma jira na ko?" Murmushi ta ce, "Ai tare na zuba maka da matarka. Don haka babu rabanka nan. Afuwa a taimaka ɗan zuba min," ya marairaice. Tashi ta yi ta zo dab da shi za ta zuba mishi. Nan ya fara ƙure ta da ido.
Tunda ta ga kallon da yake mata ta sha jinin jikinta. Da ta ga dai abin yana nema ya fi ƙarfinta tana zuba mai. Ta ja hannunta za ta wuce. Ya ce, "Haba baby, ya za ki bar ni haka? Don Allah ki tsaya mana." Kallonsa ta yi sanan ta ƙara saka masa murmushinta mai ƙara rikita shi ta ce, "Ka yi haƙuri. Kaga yanzu ba ni da iko da kai saboda na bar ma 'yar uwata kwana na sai nan da sati 3. Kaga wannan abin ma da kai mun bai kamata ba, amma ba komai, an yi ɗaya ba ƙari." Tunda ta fara magana ya waro ido cikin tashin hankali ya ce, "Haba baby, ki ji tausayi na mana, kuma ai ni sati ɗaya na ce, kuma ai hakan ba yana nufin ranar kwananki ba zan yi abin da nake so da ke ba ne, kuma ba zan hakan ba yana nufin ba zan baki haƙƙinki ba, zan baki kwana ne kawai na ce ba zan kwana ba tunda ciwon ta da dare yake tashi." Dariya ta yi ta ce, "Ka yi haƙuri don jiya ba haka ka ce ba, don haka sai an yi satin nan 3 cas cikakku." Tana gama faɗar ka ta ƙwace kanta ta zabga da gudu ta yi ɗakin ta ta rufe. Gaba ɗaya ya rikice don yana cikin wani irin hali, gaskiya ya cuci kanshi. Don me ma ya yi wannan maganar? Magana zarar bunu ce ta riga da ta fito ba za ta maidu ba. Dama hannun agogo zai koma baya ne da ya canja maganarsa. Tsaki ya ce, "A ce kana da mata biyu amma kana cikin irin wannan yanayi." Nan ya sake doka wani tsakin. Zuwa ya ɓangaren baba ya ce ta haɗa masa kofi sannan ta sa mishi lemon tsami sosai. Na ya nufi ɗakin sa ya shiga ban ɗaki ya saka ma kansa ruwa. Yana sauke ajiyar zuciya gaba ɗaya. Haka ya gama wankansa yana sauke ajiyar zuciya. Da ƙyar ya samu ya ɗan ji daidai sannan ya fito ya ƙara shiryawa cikin gajeren wando iya gwiwa da ƙaramar riga. Ya fito babban falo ya zauna, baba ta kawo masa kofi ya sha, nan ya ji ɗan sauƙi. TV ya kunna yana kallo amma kaf rabin hankalinsa na ga ɗakin Aisha ya matsu ta fito ya ganta. Anisa ce ke waya da Safiya tana ƙara zugata. Da Safiya tana ƙara zugata, Anisa ta ce, "Kai ƙawata, gaskiya fa tsarin nan da kika yayi. Ani wallahi ban san abin haka yake ba, da tun wuri an wuce wajen. Wallahi kai ki so ki ga yanda na tsani yarinyar nan. Shi ko namiji munafiki, kin ga yanda ya tsane kin ga da yanda ya tsane ta, bai son aurenta har da kuka, amma yanzu yake wani lillike mata." Ta ja tsaki. Daga ɗaya ɓangaren Safiya ta ce, "Ai ƙawata sha kurminki, za ki raba su ne, ni zan ƙara koya miki kisa iri-iri da ƙafar ta za ta bar gidan nan." "Allah ƙawata," cewar Hanisa, "amma da kin faranta min wallahi, na gode sosai." Nan suka ci gaba da tattaunawa, ƙarshe suka yi sallama. Kashe wayar Anisa ta yi ta sauko ƙasa sanye da doguwar riga tana ƙamshi. Gajartar ta nan ta ƙara fitowa. Hankali ta iso inda Ansar ke zaune yana waya da Khalid. Ta zo ta zauna kusa da shi ta lafiye a jikin shi. Ya dan shafa fuskar ta bayan ya gama wayar ne ya juyo ya kalle ta ya ce, "Ya jikin naki?" Da sauƙi ta ba shi amsa. Ya ce, "To alhamdulillah," ya ba ta amsa. Aisha kam tunda ta bar wajen sabon ɗaki ta shiga ta yi wanka, nan ta ja mai na taso mata, haka ta yi ta sheƙa shi duk jikinta ya mutu. Ta tsaftace bakinta da towel ta kwanta don yadda take jin ta gaba ɗaya ba ta da wani ƙwari a jikinta. Bayan sati ɗaya Nisa zuwa yanzu ta warware sosai, amma daga dare ya yi don munafunci sai ta lafiye a jikin Amsar, sai dai da ya ci jin haushinsa ya ƙoshi son ran shi, domin kuwa gaba ɗaya ya kula ma munafunci take mai. Ko kaɗan ita kan hakan bai dame ta ba, wuyarta dare ya yi za ta sa wa kanta shagwaɓa ta banza ta wofi ta ba gaira babu dalili.
Kuma gashi sam baya jin daɗin kasancewa da ita, domin ko irin gyaran nan ma bata iya yi wa kanta ba, tana nan da ya haka kanta. Yau bayan sallar isha'i ya ce kowace ta shirya za su je gidansu Ansar su gaida daɗin shi da momi ɗin shi. Cikin farin ciki Anisa ta fara shiryawa yayin da Aisha ke cikin fargaba domin ta san yau ranta dole sai ya ɓaci. Ce wa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Efx nake ce muku bisalam, kwana lafiya.